Na a nan gurin duk na zazzage ban gan shi ba daga zuwa alwala.
Rasa inda za a yi sata sai a gidan mutuwa, ba gidan biki ba.
Yawa Allah, me ya kulle a bakin gyale nan?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi Allah ba ni na ɗauka ba. Wannan ba gele na ba ne. Ba gele na a cikin wannan.
Kalle ni, ni za ki ɗaura masata?
Na daina sata, amma har yanzu duniya tana kallo na a matsayin ɓarauniya. Ban ga amfanin daina satan da na yi ba. Yace saurayina ne fa, shi ne wanda zan aura fa.
Falmata, yaushe kuma kika zama Nadiya?
Ta maka aiki ne kawai, amma sunanta Nadiya.
Ke na yi wa aiki.
Barauniya, sabon karatu.
Kin ɗauka min kuɗi a cikin koriyar jaka.
Ni na sata, amma ai ba a hannunki na sata ba.
Za ki bani ko na saka miki da maciji a ciyawa.
Wallahi idan mahaifiyata ta ji ina sata, tsinuwa ce za ta biyo baya.
Mai Kwai Movies.
Ke mutum ce?
Ni mutum ce kamar ke, kamar kuma kowa, mashu'uma ce ne. Ni kaina ina tsoron kaina.
Barauniya, sabon karatu.
Hajiya Turai mai turare tana da diamond a gidanta. Ya kai dalan Amurka 500,000. To shi nake so ki sato mu.
Zan iya mana.
Ina gugan namu yake?
You are under arrest. Sami yankwa.
Barauniya, sabon karatu.
Wannan al'amari ba iya shegen Bahijja da Abida ba ne.
Barauniya, sabon karatu.
Na'am, yar baba.
Ana so hankali na ya kwanta a ban dambu.
Ah, Allah ke?
Allah.
Yau za a yi dambu a gidan nan, an jima da ni da ke za mu zauna mu dintsi iya dintsi. Ya ne ba?
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Excuse.
Excuse. Sorry, sir. Ke ni ba dami ba ne.
Indan Birni.
Ka kawo ni gidan karuwai ka ce in zauna?
Wane ne gidan karuwai?
Ga gidan an Allah waza da mata.
Shiga da Allah ka zauna wa damu da kai.
A garinmu ba haka ake yi ba.
Yau muna da sabon subject, digestive system. Yanda kayan ciki mutum suke. Yin akwai anta da ƙaramin hanji da babba.
Ka zauna, gafara can.
Eh?
Gafara can. Malamin ubana ne wanda ba irin mutane ba in zabga mai mari ba. In kai ba maye ba ne, ya aka yi kasan hanji akwai ƙarami akwai babba?
Science ne.
Wallahi ba zan tsaya ba. Ba zan tsaya ka gaya mun ƙarya ba.
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Akan me zaka dinga tare mun faɗa ina da raina ban mutu ba?
Na tanado miki masifa da bala'i tun da kin yi shirin karɓarsa. Bismillah.
Wake, wai ya ma sunanki? Wani ne kowa? To na bi ki hauka.
Is this why you came back?
Yes, I came back to see the one who hijacked you from me.
Hijacked me in what sense?
Look at her.
Class, sit down. Chalk, blackboard. Thank you, sir. Morning. Ki raina mun hankali.
Mun san kuna biye da yadda aka sha bara fasa da Indan Ƙauye kan tsagwaron gidajencinta a kashi na farko. Ashe dai tsuguni ba ta ƙare ba, an sai da kare, an sai biri.
Ni uwa da ƙanwa Indo.
Make sure the spoon is full.
I'm a fool.
Yes, you are a fool.
To da mai kike?
Ganin ne kai ka bada kolo.
A wani sabon shirin barkwanci irin na masu abun Barumi Movies. Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Duba inda ba ɗaki guda aka masa.
Indan Birni.
Shirin Indan Ƙauye. Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye. Ga ta kucaka, ga ta ƙazama, ga ta sokuwa, ga ta doluwa, ga ta sakarya, ga ta uwa ne. Hoɗi jam ba a dabu da bukar ba an haifi habu.
Zan koma daga nan duk kan nan.
Indan Birni, shirin Mudassir ‘'Yan Baro.
Sai na ma miki miyar wake ki yaɓa da biredi.
Shakwai, shakwai, shakwai. Akwai wake na.
Wani jaririn nan mana nema ya ɗan ji ɗumin jikina.
Eh? Amma aikin gafara wanka ma zan je mishi.
Baba! Baba!
Labari Mudassir ‘'Yan Baro, tsara labari Yakubu ‘Yan Ko, shiryawa Naziru Dan Hajiya, Usman Garba Dogon Daji, ɗaukar nauyi Mudassir ‘Yan Baro, ba da umarni Hassan Giggs.
An gaya mana gidan na akwai kuɗi.
Har zata mana gaban mu. Ga su nan 200,000 ne, su kenan muke da su.
Eh, ka tabbata su kenan?
Su kenan, bayan su bamu da wani kuɗin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya Nura, ba mallam ya hana ƙarya ba.
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Ba kan iya tuka sayyara ba ne? Eh?
Na yi tuka wallahi tallahi wallahi wannan ina kawo kuna ne wani narkake ibrutu.
Ibrutu dai.
Wallahi kuwa.
Bosho munafikin mata.
Habba mai gida, me haka kuma?
Ba ta iya gyara jikinta kwata kwata. Ga warin hammata. Ga ɗoyin baki.
Ta altina?
In ƙarfi ba ta tsarki. Haka take da ta lulluɓa. Kin san mai. Dan Allah tan ba a samu ya ce ba.
Mayya. Yi?
Bayan jerin manya-manyan fina-finai masu fitar saƙo da ƙarfin ginuwar da suka yi ta jerowa masu kallo, fitaccen kamfanin jama'ar birni da ƙauye TMA Productions, wannan lokacin ma ga irin wanda suka gina sun fito da tallansa. Bosho munafikin mata.
Wallahi ki tsire ne wannan. Tsire ne sai miki wannan kuma gurji ne. Wannan shine tsiren.
Wannan shine.
Shine zamu ci. Wannan kuwa eh zan kai.
Gurji za ta ci inda? Gurji?
Ah, can ba gurji aka bata ba ta jin ba ta so. Indo fa akan gurji sunanta da za a yi sunanta a gidansu da gurji aka mata hakika.
Kuma gadin gidansu.
Gadin gidansu gurji.
Tsakanina da kai ba taɓa yafe ma ba.
Kaɗan daga yadda tsarin tallan ya zo da nunawa don ku nemo shiri mai ma'ana mai kuma taken Bosho munafikin mata.
Ya za ina zaune da kai shekara da shekaru a cikin gidan nan, baka taba jin gishiri a cikin abinci na ba, sai da ka auro wannan makiran munafuka annagunguma shine za a zuba min gishiri a cikin abinci, ni za a ma makirci? A haba, ƙarya ne. Dama fa ke ina da cikin ki dan na gaji da abubuwan da kike mun sha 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 kawai mahaukaciya.
Gaskiya ne. Gudara kawai.
Ni ce.
Allah kyauta.
Bosho munafikin mata. Shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Marin kashi?
La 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 la. Gumi na taɓa ta. Zaki dinga ka ban mi. Ga warin hammata. Ga warin baki.
Bayan tusa.
Wai ga tusa.
Nauyin shirin Usman AS Mai Kwai. Mataimakin mai bada umarni Babangida Bangis.
Wai maganar da yake faɗa gaskiya ne?
Gaskiya ne.
Auren wannan da kuka yi. Sha'anin manya ai kun ya zaɓi.
A'a.
Tsaka dare in ta gare na ba. Kawai yake da ku. Ita shi ne. Ita hamun waƙa. Ya zan maka tsallan yar gada, ya zan maka tsallan yar gada. Bir ta taɓe ɗanwa da gara hi danwa da gara hi.
Shirin Bosho munafikin mata wanda ya bada umarninsa Snus Oscar. Bosho munafikin mata yana fitowa.
Fim ce, ‘yar fim ce, Allah ne ke son kura ba mutan gari ba. Kai furcin alkhairi ba kai furcin batanci ba. ‘Yar fim ce, ‘yar fim ce, Allah ne ke son kura ba mutan gari ba. Falyakul khairan aw liyasmud, hadisi mai girma. Kai mai haƙa rami don mugunta, to kan haka shi daidai ƙwauri. Lura da baki in za ka yi furci domin kar kai yo zari. Yar fim ita ma dai ya ce tamkar ya kai mai alfahari. Idan kai ba ka so, to wani zai ganta yayi annuri. Yar fim ce, yar fim ce, yar fim ce, yar fim ce. Ta kamar ka kai karatu mai zurfi, yar fim ma ta yi karatu mai zurfi. In ta kamar ka tarbiya ce, yar fim ma yar gidan tarbiya ce. In ta kamar kuɗi alfahari ce, ita ma yar fim yar dangi ce. Yar fim ce, yar fim ce, Allah ne ke son kura ba mutan gari ba. Falyakul khairan aw liyasmud, hadisi mai girma.
Ni kaga ban taɓa zuwa ba. Amma na ya ce zan je kuma, amma har yanzu ban je ba.
Kuma wallahi kullum sai ya tambaye ka. Wai kai kuɗi ka share shi.
Allah ka bari Allah. Me yake faruwa ne a can haka na ga an kashe hanya?
Malam, assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Dala, me yake faruwa can?
Malam, kana da uzurinka kawai ka tafi. Dan mu ma rashin abin yi ne tsaye da mu a nan wajen. Waɗannan mutanen banzan ne suke ɗaukar shirin su na baɗala.
Su ake nan?
Su waye kuwa banda yan fim? Kawai kuwa ne.
Ai wallahi sai mun karasa gurin kuwa, ko zan ga mutumiyar a gurin. Kaya Murtala, wallahi sai mun tsaya.
Excellent. Okay, listen. Okay, scene 3. Mu je ciki ne. Mu kwashe kayan mu kai Gaba ɗaya bakin komai mu koma ciki.
Okay, to. Kai kana da matsala wallahi, kai sai son
Mu je, mu je.
Ai sai mun bi su cikin da Jamila na gudu a ciki ba. Mu bi su cikin.
A shaka take fa.
Kai da Allah wallahi shafe shafe ne.
Wallahi kyakkyawa ce. Sai kawai kai zan dan ba gwanarka bace kawai.
Amma fa sai na karɓi lambar ta.
Rinka WhatsApp da
Wulaƙanci ne da ita na masifa. Kai baka ji ana maganta a gari ba?
Ai wallahi ko mari za ta sharara mun sai na mata magana. Bari ta taso ka gani.
Kada ka ji.
Ai wallahi na ji.
To, na gaya.
Ta taso ka gani, ta taso. A Jamila, da Allah zuwa ne musamman saboda in zo in ganki mu gaisa, ko ba komai na kafa tarihi. Kuma matata tana matuƙar son ki, da ni da ita gaba ɗayan masoyanki ne sosai wallahi.
Haba malam. Ba ka gani aiki muke yi ne? Idan kana son magana da ni, ka bi proper channel mana. Ko kuma ka neme ni a lokacin da bana komai. Ta yiwu in baka minti 1 ko minti 2 kamar magana. Amma as for now, I'm sorry. Ina aiki.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ban gaya maka ba, ai yan wulaƙanci ce. Sai sa bana yin ta gaba ki ɗaya, Alhaji.
Amma ai babu wanda ya ga abin da ta muku.
Kana ganin mutane ko ina ana kallon ka? Kai? Kaga mutum ya can ko? Fatima mai ce wallahi.
Allahu akbar. Ashe dai da rabon son ga best actress na.
Jaruma ta ce.
Ai wallahi ko mari na za a yi sai na mata magana. Assalamu alaikum.
Oh my God. Haba. Malam, baka ga aiki muke ba ne, ka zo ka bata mana aiki ya kawai.
Dan Allah da Annabi ku yi haƙuri. Wallahi hankali na ne gaba ɗaya akan Fatima Muhammad yake.
Ayya, kai haƙuri. Wannan sin ɗin da kamar yin shi na gama, na gaba ba da ni za a yi ba. In na gama, insha Allah zan zo mu gaisa.
Na gode ƙwarai da gaske.
Na gode da ƙaunar da ka nuna mu.
Na gode ƙwarai da gaske. Da Allah producer ya haƙuri, ban san kan abin ba ne.
Ya haƙuri, ni director ne ba producer ba.
Oh, director kenan. Assalamu alaikum. Da Allah ya haƙuri fa. Da Allah.
Ba matsala, ba matsala.
Ya haƙuri.
Madalla, dan
Murtala zo mu jira.
Okay, slate.
Knowledge.
Take two. Action! Good. Cut. Perfect. Excellent. Next thing.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba sosai. Irin daɗin da na ji yana da yawa. Saboda wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan ranaku da ba zan taɓa manta da su a rayuwana ba. Ya zama dole ma idan na je gida in ɗauki biro mai tsada in rubuta shi a cikin diyari na.
To menene a ciki? Kai faɗin uwa ne fa musulmi. In babu wanda ya fi a wajen Allah, mai tsoron shi ne mafi kusanci da shi.
Gaskiya ne wallahi. Gaskiya ne. Baka ce Allahu akbar ba. Ai wato gaskiya kin burge. Kin burge ni. Gaba ɗaya mutanen da suke burge ni a yau kin shafe kowa. Kin shafe kowa. Ai akwai wata alfarma da nake so ki mun guda ɗaya kafin mu rabu. Ina ga ta can haka za ku yi kuwa? Mota ta ni ma tana can. Sai mu ƙarasa kafin dai mu rabu, nake so ki mun wata alfarma guda ɗaya.
Wace alfarma kake so ne maka? Inda hali zan yi maka ita. Ko wacce ce faɗa mu.
A da Allah in kira matata ce za ku gaisa da ke da ita. Saboda duk lokacin da muke kallon fim ɗinki, idan na ce ina ƙaunar ki, kuma duk ranar da na ganki sai na miki magana. Ta ce wai ko na miki magana ba za ki kula ni ba. Shine nake so in kira ta saboda ta tabbatar cewa yau na ganki kuma kin kula ni. Yanzu nan muna tahowa can muka ga Jamila na gudu. Muka yi muka yi ta tsaya mu gaisa ta ki.
Kar ka yi la'akari da abin da Jamila ta maka. Aiki ne yau kanta ya ɗau zafi. Ka san wannan aiki na yana canza ƙwaƙwalwa sosai. Ayi haƙuri.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai wato kai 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 kai. Fati Fati.
Hello?
Ai yanzu nan za mu ƙara so mun ɗan bi wani guri ne. Dama na bugo ne in ɗan baki wani mamaki. A riƙe wayan za ku gaisa da Fati Muhammad.
Wace Fatima Ahmed ɗin?
Fati Muhammad dai 'yar wasan Hausa dai da kika sani.
'Yar wasan Hausa? A ina ka? Ba ni ita, ba ni ita.
Gata.
Hello? Hello? La! Ha ilaha illallah, wallahi muryar ta ne da gaske. Fatima Ahmed, ina gajiya?
Lafiya lau.
Fatima Ahmed, ya kuka ji da jama'a? Ya industrin taku?
Alhamdulillah.
Allah sarki, ya su Jamila na Gudu, su Ali Nuhu, su Halima Atete?
Wallahi duk suna nan lafiya kalau. Ali Nuhu ma muna tare da shi, an jima kaɗan zai zo.
Wallahi bari ma na faɗa miki wata magana, Fatima Ahmed. Kin ga mijina? Fim in ba naki ba ne baya siyowa cikin gidan nan. Ko fitowa kika yi so biyu a cikin fim zai siyo mu kalla a gidan nan, amma an baki a ciki ba zai taɓa siyo mana fim ba a gidan nan. Wallahi mijina yana son ki, kina burge shi.
Allah sarki. Wallahi na ji daɗi sosai. Na gode, Allah ya bar zumunci.
Allahu akbar. Na gode, na gode. Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, kare ku daga sharrin makiya. Amin ya Allah, ba ni shi.
To sai an jima.
Wallahi muryarta ne. To sai ka dawo.
Amma fa gaskiya matarka ta burge ni. Inda wata ce ba za ta yi da mu gaisa ba.
Ai ita ma tana yin ki ne sosai ai. A da Allah idan babu damuwa, zan so ki dan bani lambar wayanki saboda mu ringa dan gaisawa lokaci zuwa lokaci.
To zan iya baka, amma fa kaka kira ni wani lokacin ka ji ban ɗauka ba. Yawanci lokuta da dama muna bakin aiki ne.
Ai idan zan bugo so 1000 ki ɗauka so ɗaya, to zan miki godiya so 1001.
To ba komai.
Ranke ɗe ana miki waya.
Ha ba ka ga na yi baki ba ne?
Hello, okay, tana aiki. Ya gode ƙwarai da gaske.
Yar fim ce, yar fim ce, Allah ne ke son kura ba mutan gari ba. Kai furcin alkhairi ba kai furcin batanci ba. Yar fim ce, yar fim ce, Allah ne ke son kura ba mutan gari ba. Falyakul khairan aw liyasmud, hadisi mai girma.
Abu kamar wasa.
Ƙaramin magana ta zama babba.
Wato ranar da zan yi miki maganan aure, ƙirjina har bugun uku uku yake yi. Saboda gaba ɗaya tunanina shine ku 'yan fim ba kwa auren talaka sai dai masu kuɗi.
Ba zan ce ma komai ba akan wannan tambayar da kai min. Aure na ni da kai kaɗai ya ishe ka amsa tambayar ka.
Amma kin san har yanzu fa ƙirjina bugun uku uku yake, ko kuma ma dai in ce tara tara.
Kamar yaya fa?
Saboda yau ne zan fuskanci iyayena da maganan aurenki. 'Yan uwana ke har ma da iyalina yau nake so in sanar da su.
Cewa za ka yi kwayo ranar rabuwata da kai yanzu.
Wallahi ƙarya kake. Na ce maka ƙarya kake, baka isa ba. Ƙarya ne. Dan ba zan taɓa haɗa zuri'ata da wata 'yar fim ba. Baka isa ba. Ashe har yanzu baka da hankali? Har yanzu baka da tunani? Baka san abin da kake ba har yanzu? Iya? Har yanzu baka san abin da kake yi ba? Zaka hada zaka rakito kanka wata 'yar fim? Watsatsiyar yarinya wanda duniya ta ƙi su? Ma in kaga wanda suke saurare su sai waɗanda suke da tunani irin nasu? Shi ne zaka je ka kwaso? To baka isa ba. Na gaya maka, baka isa ba. In dai ka ga ku ka auri wannan yarinya, to wallahi sai dai bayan raina. Kai ka bayan raina ban yadda ba. Baka isa ba. Haka kawai duk ka rasa abin da zaka yi.
Wani sauti ne nake ji nake.
Ai dole ma ka ji sauti. Wallahi tallahi dole ma ka ji sauti. Ai ɗaurowa ta yi. Ɗaurowa ta yi. Haka kawai? Dole ma ka ji sauti na, ba zai taɓa yiwuwa ba abin da kake nufi.
Ke dakata, dakata. Me ke faruwa ne?
Gashi nan. Ɗanka ne zo min da wani zance, rikitaccen zance irin na rikitattu waɗanda ba su san me suke yi ba. Shi ya zo min da shi. Wa ƴar fim zai aura.
Yar fim? Wai ita wanda kake so arniya ce?
Musulma ce, tana sallah lokaci 5 kamar yadda nake yi.
Musulunci ya ba da dama, ya warware komai. Ya ba da dama a auri wanda ba musulma ba. Bare ita wannan tana musuluncinta, tana sallanta, tana komai. Don kawai ya ce za auri yar fim? Yar fim din wani aibu suke da shi? Ko ka ji ake shikenan da ka shiga fim shikenan ka lalace, ka zama la'alanne. Yanzu kina ta la'antanta, kina ta zaginta, kina ta faɗan kalmomi marasu kyau wanda yake zargi ne. Ba ki da shaida. Dan an ce ki kawo shaida, yanzu ba ki da shaida za ki kawo. Amma kina ta zaginta. To in gaya maki, a yanzu maganin da ake, idan an tsare ki an ce ki kawo nafsi ko hadisi da ya haramta auren yar fim, ba fa za ki kawo ba. Ke karo ma ba ki da nafsi ko hadisin da ya haramta aurenta, amma kina ta surutu irin wannan. Kai, tashi kai tafiyanka, sai na neme ka.
Na gode Abba. Sai da safe kenan.
Kada ma ka tafi da tunanin cewa za ka auri 'yar fim. In gaya maka a cikin wannan zuciyarka, don ni ba zan taɓa amincewa ba. Sai dai mutuwa ne.
Wato duk wannan bayani ne miki, ke bata ma shiga jikinki ba. Ko?
Assalamu alaikum.
Yasira. Yasira, na ke ne?
Na? Ina zuwa. Ka dawo?
Eh, na dawo.
San da dawowa.
Yawa, sannu. Wai Yasira, shi kenan dai kullum dai magana ɗaya. Kullum magana ɗaya. Gidan nan gaba ɗaya a hargitsa tun safe, ba za ki iya kintsa gidan nan ba. Ba kya iya kintsa gida. Bari ki kintsa kanki. ‘Ya'yanki ma haka suna nan dai datti, ba za ki iya kintsa su ba. Yanzu ki duba yaran nan, dan Allah da Annabi, dube su duk datti fitu-fitu. Ba kya tausayin su ko kaɗan? Haka za ki zo kuma ki kwantar da su su kwana suna so su jikinsu.
To sai dai idan wasu hannayen zaka karo min. Amma in dai wannan hannayen ne ƙwaya biyu, ba za su iya wannan aikin da kake ta lissafawa ba fa. Na yi wa kaina wanka, na yi wanki, na ma yara wanka, na musu wanki, na gyara falo, na gyara kicin, na yi abinci, na gyara musu wajen kwanciya, din ni kaɗai? Kai ka ce wata aljana? Haba malam, dan Allah ka dinga daga kafa in ka ga wani abun, dan Allah ka dinga yin uzuri a kai.
Amma kin san cewa fa ƙarfe 6 nake dawowa gidan nan, ba wai baki sani ba, kin sani. Yanzu kusan ƙarfe 8:30, baki yi wanka ba, baki yi wa yara wanka ba, ba wai kuma babu sabulu babu ruwa ba ne fa a gidan nan fa. Yasira, tsafta fa yana daga cikin imani.
Yanzu nan fa ina shiga bayan gida fa kana shigowa. Yanzu nan fa na taso.
Warin me nake ji kaman daga bayan gida?
Sai dai idan kanshi me ya kawo wari kuma?
A'a, ni ma manta ne, ya haƙuri. Na manta, ai wari kanshi ne a wurin ki. Kin yi sallan isha ma kuwa?
Ban yi ba tukunna.
Magariba fa?
A'a. So fa nake na yi wanka na haɗa mangariban da ishan na yi su baki ɗaya. Malam, kai kake karɓar sallan nan ne? Dan Allah in kai kake karɓa ne ka dawo min da kayata. A'a. Ba da Allah malam. Kawai ka zo ka ta masifa, ka ta masifa. Kai kullum faɗa baya maka kaɗan. Kullum kai kenan, ka yi wannan, ka yi wannan, ka sake yin wannan. Ke taso. Ba. Baban Zainab.
Na'am, maman Zainab.
Wai dan Allah da gaske za ka auri Fati Muhammad?
Insha Allah.
Wai da gaske ke ko da wasa?
Wallahi da gaske nake yi. Already ma na je na riga na sanar da iyayena. Magana ma da nake miki ma ɗazun nan ma daga can nake gidan.
To suka ce me, sun yadda ka aure ta?
Eh to, mamanmu dai ta ce a'a, amma shi Abba ya ce eh, kuma kin ga maganan shi shine kankat. Saboda shi ne namiji, shi ne zai je ya nema min aure. Kin san shi maganan aure magana ne na gemu da gemu, ba wai kallabi da kallabi ba.
In su me ya burge ka a jikin Fati Muhammad har ya baka sha'awan ka aure ta?
Ai abubuwan suna da yawa ai. Kin ga tsafta, soyayya, ibada, fara'a, san jama'a. In fact dai kawai dai ni ina son auri Fati Muhammad shine kawai ƙarshen zancen.
A'a, ƙarshen zancen kawai ka ce za ka auri tsinanniya wanda ta gama tambaɗewarta a kan titi, wanda ta nuna siffofin jikinta ga mutanen duniya. Ta yi rawa da waƙa a kan titi, mutane suka kalle ta suka yi mata ihu akan ta burge su. Babu alamar ruwan kunya a cikin idanunta. Ta kake buƙatar ka aura?
Daga lokacin da na auro ta, na kawo ta gidana, na ajiye ta a ƙarƙashin igiyan aurena. To daga wannan lokacin ta zama fresh, ta zama sabuwa fil. Duk waɗannan abubuwan da kika lissafa ya kau. Idan abubuwan da take yi kuskure ne, idan abubuwan da take yi baɗala ne, To da can baki san cewa abubuwan da take baɗala ba ne lokacin da kike kallonta a TV take burge ki, take baki sha'awa. Sai lokacin da ta ce za ta auri mijinki, daga lokacin ne ta zama 'yar iska, ta zama shashasha. To Fati Muhammad dai zan aure ta. Kuma babu karatun da za a karanto wanda zai hana ni aurenta, sai dai kawai a yi ta sukan al'amarin ta bayan fage.
Ba zai yiwu ba. Ba zan iya zaman aure tare da Fatima Ahmed a cikin gidan nan ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Duk wacce a cikin ku ta ga ba za ta iya zama da 'yar uwarta ba, ƙofa a buɗe yake, sai ta fice, tana ficewa ko zan je in auro wata in kawo ta cikin gida.
Baka isa ba wallahi. Na rantse da Allah baka isa ba. Ba za ka haɗa ni cikin gida ɗaya da 'yar fim ba wallahi. Wallahi sai dai na bar maka gidanka. Akan me ne?
Butar roro waken gizo yake 'ya'ya.
Hadi, kana ganin aure na da kai fa zai yi?
Yiwuwa kai, in kika ji yiwuwa ma ai ɗaya kenan. Saboda babanmu yana bayana akan wannan maganar 100%. Kuma mun yi magana da shi, ya ce zai nemi 'yan rakiya a zo a yi maganar aure. Kun fahimta? Zo a yi maganar aure kawai a san inda aka tsaya.
To wannan ba wani abin damuwa ba ne, in na je gida zan faɗa musu, in suka sa lokaci sai ka sanar da ni. Amma me matarka ta faɗa?
Tab! Ai ta faɗi maganganu marasa daɗi. Ko kaɗan ba ta son magana auren nan. Ko da ke dama kin san normally duk mace in dai za ka mata kishiya, to ko 'yar limamin Maka ne mai jan sallah a Ka'aba za ka kawo mata, ba za ta taɓa yin guda ba sai dai ta yi a shari'a.
Wallahi Hadi kana da abin dariya. Amma inda ta san da irin niyyar da zan shiga gidan nan, da ta karɓe ni hannu biyu. Dan ba ni da niyyar da zan je in cutar da kowa, zama aure na je yi.
Ai ke kika san haka, ita ta sani bayan kuma na gaya mata na ƙara na nanata mata. Amma tab ta kunnen uwar shegu.
Hajiyanka fa me ta ce?
Tab! Ai na hajiya ya fi na kowa muni, ta fi kowa ɗaukan zafi akan wannan al'amarin. In fact, ba ma ta son ki ba, ko maganin ki ba ta so a yi. Na gaya miki haka ne ba don komai ba saboda ki shirya idan kika tashi zuwa gidan ki san irin yanayin da za ki zo da shi.
Da yardar Allah za su same ni ba yadda suke tunani ba.
Haka ne. A yaushe za ki aikin ki na ƙarshe ne?
Eh, ina da ayyuka da yawa a hannuna, amma da zarar an sa lokaci zan ba su haƙuri domin aure na gaba da komai a rayuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne Fati. Kai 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 kai. Alhamdulillah.
Hello, salamu alaikum. Producer Asnani. Ina wuni sa? Ina gajiya? Allah sarki. Na san cewa fim ɗinka babban fim ne, amma ina sa ran kafin lokacin zan yi aure. Sai dai ka yi haƙuri, ba zan samu dama ba. Eh wallahi aure zan yi, kuma ka san cewa aure yana gaba da komai a rayuwa. Lokaci ya riga ya zo. To na gode sa.
Alhaji ko ina fa ya ɗau zafi. Ko ina ya ɗau zafi, abubuwan ba sauƙi ina gaya maka. Amma dai da can da na yi asalin babban jigon a bayana yake, kuma kaga shine mai zuwa ya nema min aure. Bayan shi na shiga na ɓuya na lif abu.
Wa kenan?
Alhaji na mana. Ai shi yana yi na 100%. Amma kaga ya sira da hajiya inda ka san in an yi auren nan ba za su sake kwana a duniya ba.
Ka san duk garin nan maganan ka ake?
Ai da a yi magana na da kada a yi magana na duk uwar ubansu ɗaya. Ni dai kawai aure zan yi aure. Kuma babu abin da zai hana. Ya kana bayana ko baka tare da ni.
Amma ka san mene? Ni dai wallahi ba zan taɓa yi auren Efri ba.
Saboda ji nake gaba ɗaya kamar ba za su taɓa iya zaman aure ba, Alhaji.
Ba ma tare kenan. To ko kana daga cikin mutanen da za su sha mamaki idan na yi aure.
Allah ko?
Ai ni da Fati Muhammad mutu kare ba takalman ka. Takalman ka ba. Yar halal kin gi ambato, yanzu maganin ki muke yi. Ana gurin fim din kenan. Zan zo, zan zo an jima kaɗan ina zuwa. Ina zuwa ranki daɗe. Ah, Hajiya fa ta yi kira. Tafiya ɗaya na ka yi.
Ashe tun ɗazu ka zo.
Ai tuntuni ina can ina kallon ki kuna aiki ai. Kin san dole zo zuwan kan aikin ki ai na ƙarshe. Kin san daga wannan ai shikenan kuma.
Allah sarki. Ai na bar fim har abada. Ni da zan yi aure? Ba na fatan na ƙara dawa harkar fim. Ina wuni yallaɓai?
Lafiya lau.
Na gajiya aiki.
Ba gajiya. Biki ji ba. Dama na so magana da ke. Kamar fa kina wasa da aiki yanzu. Saboda daga kotin kawai hakkin tafi wani guri ana neman ki a rasa inda kika yi.
A'a yallaɓai, ba haka ba ne, mijin da zan aura ne ya zo. Sunan shi Hadi. Gashi nan.
Au, haka ne? Barka dai. Na gajiya. Sannu.
Wallahi abubuwan naku ne suke burge ni, suna ban sha'awa sosai.
Allah.
Wallahi kuma kana ɗaya daga cikin jaruman da suke burge ni sosai.
To na gode sosai. Ai kai ma zan ce kai dace da ka same ta saboda yarinya ce mai hankali ga girmama na gaba.
Alhamdulillah.
Yallaɓai, shi ma yana so ya taya mu aikin da za mu yi.
Aha. Ko? Ah, to shikenan ai dama za mu yi waƙa, kaga shikenan sai ka zo bi tare da kai.
Shi kenan sa.
To ba da ma in kun gama sai mai hazar.
Dalla dalla zan miki dalla dalla.
Kalla kalla zan zubo so zalla.
Mai ido ya kalla.
Marashi ya ƙyale so na baka zalla.
Na daɗa ƙarfi kin ce na biya kuri. Shaida ki da ke yar fim ce ya sa na miki kalmar su.
Challe ka challe, ayye challe ka challe.
Challe.
Shaida ki da yar fim ce tila suke masa kalmar su.
Ina kike waigo waigo ki min magana. Zanen da aka yi ɗaukewa na san arina. Tarkon da ya kama ni ne na ɗana. Salon tafi.
Ki gane nufina, ki bani haƙina, komai ya gudana. Ki san matsayina soyayya.
Challe ka challe, aye challe ka challe. Shaida ki da yar fim ce da suke masa kalmar su. Na zabura ne juyi, nufi na rawa zan yi, salon rangwada zan yi, da na yi ayo koyi, na baka ka sha. Ruwan da ya zarce shayi, ga ruwan so da sanyi, mai cire laulayi, mai hannun ya kulayi, korama ciki zan yi, na wanke jirwaye, ka dace da yarinya. Challe ka challe, aye challe ka challe. Shaida ki da yar fim ce da suke masa kalmar su.
Ɗauki alamar nan ki gane a da kallon gudi. Taɓa ni na baraki, cire ni na bar gunji. Ki zauna da ni ko da a cikin jeji. Ki hura idanuna su bar raɗaɗin yaji. Mata mai miji, kin fi sa aji. Na faɗi ki na ji, gwarzon namiji. Komai da na lissafa daga zuciya na raya.
Challe ka challe, aye challe ka challe. Shaida ki da yar fim ce da suke masa kalmar su. Allahn da yake ɗauka shi zai ajiye, bakin da yake taunawa shi zai haɗiye. Ai yara iye na na yi aiye yaraye, ka jiga da tayayye, na ji na zan hawaye, karkayo mun alaye, duka fi siyayye, mu zamto tagwaye, a tsari na soyayya. Challe ka challe, aye challe ka challe. Shaida ki da yar fim ce da suke masa kalmar su.
Rike mini, riƙe miki, raka ni gaba.
Rike maka zan riƙe mini haɗi a gaba.
Rike mini soyayya ba zan gudu ba.
Ka gane kalamai na bakin nasaba. Challe ka challe, aye challe ka challe. Shaida ki da yar fim ce da suke masa kalmar su.
Na yarda kina so na sai kin yarda na san ki. Tsuntsuwar da take suka ta kara jan baki. Zan yi iyarena ki yi iyarenki. Tambari na so zan doka ke busa kakaki. Sanyi da zafin rana zan kare haƙinki. Mai da daɗin suna na baki soyayya.
Challe ka challe, aye challe ka challe. Shaida ki da yar fim ce da suke masa kalmar su. Dan asali zan sa kai zan wa soyayya, dole na zan baiwa gunka na share hanya. Zan bi iyaye na in yi maka tarbiyya, tsantsan soyayya kanka ya zo ya yi shanya. Kai dacen yarinya wacce kuke soyayya, kai na riƙe ni maka riƙe ni zan yi ma tarbiyya. Challe ka challe, aye challe ka challe. Shaida ki da yar fim ce da suke masa kalmar su. Challe ka challe, aye challe ka challe. Shaida ki da yar fim ce da suke masa kalmar su.
Wai, wannan abu mai wuya kenan. Kamar wucewar raƙumi ta ƙofar allura. In za ka ba mamaki na san matan nan bata tashi ba ma a bacci. Yasira. Yasira.
Na?
Kin yi sallah kuwa?
Wallahi ban yi ba. Baccin ne ya sace ni.
Kullum amsa ɗaya. Gaskiya irin kulawar da kike ba wa sallah ba ta yi ba kwata-kwata. Zan fita fa in tafi masallaci na tashe ki. Har na dawo baki tashi ba. Na sake tashin ki har kin tashi kin zauna. Daga sauka ƙasa kawai in yi lazimi in dawo. Still na dawo na samun kina baccin baki tashi ba. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Kullum abin nan kin yi shi kin ƙara yi, kin yi kin kuma kullum nanatawa kike.
To wai ya zan yi? Baccin nan fa ɓarawo ne.
To ko shi ɓarawan ai sai ka yi sakaci da kayanka yake samun galaba ya sata. Kuma da kin ba wa sallan muhimmanci, ai baccin ma ba zai sace ki ba. Ki haɗa azahar da la'asar ki. Ki haɗa magariba da isha'i ki. Wani lokacin ki jero su gaba ɗaya hudun ki ɗaura. Wani lokacin ma sai kin kwanta ma kin yi bacci kin manta da isha'i. Kin yi haka ya fi a ƙirga.
A'a. To ba na tashi ba kuma? Me kuma ya rage ne wai? Kai da kake shirin ka auro ya ka kata ma cikin gidan nan? In ana magana rashin imani ba kai ne babban mara imani ba? Haba. Ana magana rashin imani ai kai ne babban mara imani ma. Mutanen da kullum a cikin sabon Allah suke, ko tsoron Allah ba sa yi. Layi gwandani. Kawai sana gaba ka ta min tijara. Ai kabarinmu ba ɗaya ba, kowa da kabarin shi. In wa'azi kake so ka je ka samu yan fim ka musu wa'azi man tun da shirin auro ta kake yi. Astaghfirullah.
Allah ya kyauta. Allah ya shirye ki.
Amin. Ya shirye mu ga baki ɗaya ka dinga sa mun jaye. Ai gwanda ni kai da kake shirin auro yar fim fa.
فليقل خيرا أو ليصمت hadisi mai girma.
Babu wankakke, gaba ɗaya duk sun yi datti?
Sai ka yi haƙuri ka saka maka.
Ai dama na riga na saba a yi. Na saba sa singlet mai shekara 5, singlet mai datti nake sawa. Haka ma gajeren wando.
A gani ma fa wani sa'in ina wasu kai datti ba iya wankewa nake yi ba, ballantana kuma wata.
Na sani, na sani, ba sai kin gaya mun ba. Amma dai wallahi kina buƙatan gyara a rayuwarki.
A'a. Shikenan yanzu saboda ban wanke maka singlet ba shine nake buƙatan gyara?
Wallahi kina buƙatan gyara.
Hanka ake ji.
Ƙazanta ne haka.
Haka in haka kake so ka ɗauko mai wanki su dinga wanke maka mana. A'a.
Wallahi baka isa ba. Kana so ka zubar mana da mutunci, ka zubar mana da kima a idanun mutane. Kana so ka hana mu zuwa taro ko gidajen biki na mutane, ba zai yiwu ba. Wallahi baka isa ba.
Haba Anti Jummai. Kai da na zo domin in roƙe ki ki je ki tausasa hajiya, amma kuma sai na ga ke kin fi hajiyan ɗaukan zafi.
Na je na samu hajiya na bata haƙuri? Ta goyi bayan ka ka auri 'yar fim. Ai ko kai maƙiyina ne, ba zan goyi bayan wannan ta'asar da kake ƙoƙarin yi ba. Barantana kana ɗan uwana na jini.
Maganan aure ne ba sunnan annabi.
Sallallahu alaihi wasallama. Ni ban ƙi ka ƙara aure ba domin na san cewar kana buƙatar hakan. Matarka wawuya ce, ƙazama, ba ta da tsafta, na sani. Amma kuma gwanda ita akan wannan da take zubar da mutuncinta akan titi, karuwa.
Haba Anti Jummai. Yaya za ki kira ta da karuwa? Anti Jummai, da ana shari'ar musulunci a ƙasar nan, to ina mai tabbatar miki da bulala 80 sun tabbata a kanki saboda kin mata kasafin zina. Shaida na zina baya tabbata sai an gabatar da shaidu huɗu ƙwarara.
Ban taɓa sanin cewar baka san ciwon kanka ba sai yau. Sai ka yanke hukunci ka ɗauko bulala ka zo ka zane ni.
A sai an jima, Anti Jummai.
Ka tafi? Hello Hajiya. Hadi yana neman ya zubar mana da mutunci. Amma bai isa ya sake kuka ba, ki share hawayenki. Zan zo in same ki. To.
Tambaɗaɗɗiyar yarinya, tambaɗaɗɗu, watsatsu, wanda ba su san abin da suke yi ba, shashashan banza, shashashan wofi. Ka ce wa za ka auri 'yar fim? 'Yar fim? To idan ka kuskura ka auri 'yar fim, ba ni ba kai, na gaya maka.
Umma, ni fa ba wai zan aure ta ba ne saboda wace ce ita. A'a, babu ruwana da wace ce ita. Kawai dai zan aure ta ne a matsayinta ta mace. Kuma wannan abin da zan yi a tunanin na ibada ne, rayu sunnan ma'aiki.
Kai wawa ne, kuma ba zan daina ce maka wawa ba. Duk ka rasa wata za ka raye sunnar da ita sai 'yar fim? Kai kana ganin ta da ƙyale-ƙyalen ka ɗauka shikenan haka take gaba ɗayanta? Ciki da banta haka take? Eh? Ka ɗauka haka take? To idan ka sake ka barta ta shigo cikin gidan nan, kai kanka ka sani sai ta raba mu da kai gaba ɗaya. Sai ta haɗa mu da kai.
Umma, wannan abin da nake ƙoƙarin yi, wannan abin da kike ƙoƙarin hana ni Umma, idan da laifi ne, da saɓon Allah ne, ina mai tabbatar miki ba za ki magana sau biyu ba, wallahi tallahi na haƙura. Amma wannan abin da zan yi aure ne. Aure kuma yana daga cikin manya-manyan ibada a addinance. Saboda haka ni ina tunanin ma wallahi Ubangiji ba zai kama ni da laifin wannan.
Baba yanzu. Rufe min baki, baka san abin da kake yi ba. Baka yi san uwa ba ne? Ko baka san uwa ba? To ni nake gaya maka, in dai ni ce ina raye ba kai ba auren yar fim, ba kuma zan bari ka aure ta ba, kuma ka tashi ka fita ka bani guri. Ka fita na ce. Duk ƴan matan da ke garin nan ka rasa wanda za ka aure sa yar fim. Da kisisi su da iya yin tsiya.
To, alhamdulillah, daga gidan iyayen nan yarinyar nan nake. Dan an kammala komai, nan da wata ɗaya in Allah ya so ya yarda za a ɗaura wannan aure. Dan na tafi da kuɗi har na biya kuɗin sadakin nan ₦60,000.
60,000?
A bazawarar ka bada 60,000 ka to kana nan farfashi kana cewa ka bada 60,000? Bazawarar?
Bazawara ce ma?
To me bambanci, bazawara ce mana. Duk da bata taba aure ba, ai bazawara ce ta layi.
Ke hajiya, wannan yarinya ko da karuwa ce, watsatsiya kamar yadda kike faɗi, ai aurenta jihadi ne. Don saboda za a samu ta rage munanan ayyukan da take yi da aikin asha. Kina ta kumfan baki, kina ta kumfan baki, karawar yan fim. To wai da kike faɗan haka, wai watsatsu nawa ne suke aure? Baka taɓa jin an kawo wani shaida, mummunan shaida a kansu ba, sai yan fim. Kai ko da ma a ce za ku ba da shaida a kan yan fim, iyakan ku ce ana ganin suna fitowa a fina-finai. Iyakanta kenan. Ko akwai wani abu kuma?
To naji. Na ce naji. Ba dai haka biya sadaki ba?
Kwarai da gaske.
To ni ba zan yi zaman surukunta da ita ba. Kuma ko da wasa, kar ta kuskura ta tako gurin da nake. Ban yadda ba.
Hajiya, wannan aure Allah ya riga haɗa shi, kuma baki isa ki hana shi ba. Kin ji abin da ga mai kyau kuwa.
Sai a yi magani.
Allah abin godiya da ya nuna mana irin wannan.
Kai. Kaga tashi ka zo nan. Ba za ka zo ba da ƙaniyanka ina magana? Yaushe ka santa da har kake wani shishige mata? Ko so kake kai ma ka zama ɗan nanaye?
Ya haƙuri, ki ƙyale shi da Allah. Kamar yadda na gaya muku, sai kun taimaka kun agaza min wajen yi muku adalci baki ɗayanku. Babu wacce ta fi wata a gurina, dukkan ku ɗaya ne. Ba zan yi ma wannan in ƙi ma wannan ba. Dukkan ku zan yi muku daidai gwargwado, daidai abin da ya samu. Zan kuma riƙe ku irin riƙon da zan iya kare kaina a gaban Ubangiji ranar gobe kiyama. Kuma sai ku ji tsoron Allah, ku zauna lafiya da junanku. Kun dai ji dukkan maganganun da na faɗa muku. Ku taimaka min, ku agaza min wajen yi muku adalci. Dukkan ku ɗaya ne a gurina, babu wacce tafi wata. Duk abin da na yi ma wannan, to ba zan ƙi ma wannan ba. Abin da na ma wannan zan ma wannan ita ma.
Kaga malam, dan Allah dan Annabi, ni fa na gaji. Na gaji da wannan maganganun. Magana sun ki kariya, bacci nake ke wuce mu je. Sai ka zauna ka ta zuba ka ta tunda muka zauna kake magana nan. Kai tashi mu tafi, tashi. Tashi. Ba na so ka je ka ɗauki ɗabi'ar siya.
Hadi, amma fa gaskiya akwai matsala babba.
Ita matsalar ta shafa.
Amma duk wani abubuwan da suke faruwa kai baka gani ne?
Ni bai shafe ni ba ko kaɗan.
Amma baka ganin cewa matsalar ta taka ce?
Ai ni tsakanina da mahaifiyata shi ya fi damuna. Saboda ita a tunaninta kada in je in yi wani abu da zai cutar da ni. Amma duk wani abu da mace za ta yi, kawai za ta yi ne saboda selfish interest ɗinta. A tashi mai ciki ko?
Yaya, wallahi na shiga uku na, mutuwa zan yi. Ya ita ce dai wallahi, Fatima Ahmed ɗin ne, yar fim ce wacce ka sani. Wallahi ita ya aura. Na shiga uku yaya, wallahi shi kenan aure na zai kare. Wallahi kashewa mutane aure suke yi in suka shiga gida. To yaya.
Wallahi da gaske. Hadi.
Ya Uzairu, amma dai ai da ka tsaya ko gaisawa mun yi tukuna.
Wace gaisuwa?
Wallahi baka isa ba, Hadi. Wallahi baka isa ba. Dole ne sai dai ka zaɓi ɗaya. Ka ɗauko matsala ka kawo cikin gidanka, ka ɗauko 'yar fim, abin da ake faɗa sai da ka tabbatar da shi. Wallahi dole 'yar uwata ta bar gidan nan, ita kaɗai nake da ita, ba ni da wani wanda zan kalla in gani a matsayin ɗan uwana.
Akan me za ta bar gidan?
Haba Hadi, ka rasa wacce za ka aura duk matan garin nan sai 'yar fim, sai 'yar dirama, 'yar wasan kwaikwayo, 'yar wasan Hausa wacce bata san mutuncin kanta ba, bata san na jama'a ba. Babu gidan da ba hoton yarinyar nan duk duniya, babu akwatin talabijin da ba hoton yarinyar nan. Fitsararriya, ta gama kalamai da namiji wanda yake na ratsa zuciya da yus mara kishi, wanda baya kishin kansa baya kishin iyalinsa. Me ake da 'yar drama? Me ake da 'yar wasan Hausa? Ka rasa wacce zaka ɗauko sai wannan? Me wannan tafi 'yar uwata? Me wannan tafi 'yar uwata da zaka je ka ɗauko wannan yarinyar fitsararriya? Ka duba idanuwan yarinya a kakkafe kamar wacce ta sha wani abu. Ka ɗan rasa wata zaka ɗauko mana sai wannan? Wallahi al'azim yau dole yarinyar nan ta bar gidan nan. Ai ba zai yi ba wallahi. Aikin banza, aikin wofi. Ka sa kanka a matsala, ka saka matarka a matsala, ka sa 'ya'yanka, ka saka mu a matsala, akan me? To bari in gaya maka, wannan abin da kake shirin yi, idan ka ga an samu maslaha sai an bi sharɗa wallahi. Kuma a ɗaya daga cikin sharɗan nan sai waccan sheɗaniyar ta ba cikin gidan nan. In ma ka sake ta, in ma ka raba musu gida da 'yar uwata. Amma wallahi ba za mu ɗau wannan abin ba.
A ka ya Uzairu, a wannan magana ne kake maganar da ba zai yi ba. Gaskiya babu wanda ya isa ya raba ni da matata. Babu inda za ta je kuma tana gidan nan.
Haka ne, ban yi mamaki ba. Ka gani ko? Ka gani ko? Da irin wannan kalaman ba ka iya gaya min su. Kana gani na da girma a matsayina na sirikinka, amma yanzu ka duba yadda kake kallon tsakiyar ido na kake ce min mutunci.
Ya Uzairu, zuwa fa kai zaka tafi da matata fa. A duk abin da ya faru kawai a haƙuri za ka yi da hakan kawai.
Kar ka manta, ni uba ne a wajenta, na fi ƙarfin wa, ni ne uwarta, ni ne ubanta, ni ne kuma wanda yake nake gani zaka girmama ni a matsayin sirikinka.
Kaga, ni ko bai zo ba dama, ko bai zo ba na niyan barin gidanka. Ya zama dole na bar gidanka na tafi gidanmu. Yawwa.
Anti Yasira, don Allah ki yi haƙuri. Ban zo gidan nan da niyyar.
Ke, Allah saurara, ba fa magana ki ake ba. Nan fa ba drama fa muke ba, wasan Hausa ake ba fa. Wace irin magana zaki zo kina gaya mata? Zaki riƙe yayanta in kin kore ta daga gidan kenan? Magana ake da ni ubanta da ita da mijinta. Me kaki ciki? Kin zo kina yi mutane maganganu irin wanda kuka saba na baɗala, na rashin kunya, na 'yan dirama, na 'yan wasan Hausa. Kin ga Ali Nuhu a nan gurin ne? Ko kin ga ɗan zango Adam A Zango a nan gurin ne? Eh? Ko an gaya miki ɗan zaki tiri zai a nan gurin ne? Ke da Allah tashi mu tafi.
Ke riƙe.
Za ki gani wallahi. Wallahi abin da kika yi sai ya koma miki. Mu je.
Ke a jiran 'ya'yana.
Saboda me? A kan me? Ta aika maka wasu mana.
Ni da Lukman muka zauna muka yarjejeniya akan zai sallama min Hajara, ni kuma zan sallama masa ki. Mun yi haka ne ba don komai ba saboda ba ma so mu ƙara muku kishiyoyi.
Subhanallah. Wannan wace irin magana ce?
Ke matata ce.
Haba Lukman, ni fa mata Haidar ne. Haidar amininka.
Haidar, shirin Babaye International.
Ina so ki sani tsananin san da nake miki shi ya ja min ne irin wannan katobara.
Sai ka ce addinin kafirai?
Kar ki ɗaga murya mana.
Kuma babu wanda ya isa ya hana ni.
Haidar, Haidar.
Ka lalata min duniyata. Ka saka kokonto cikin neman aljannata. Ka halaka ni, ka halaka iyayena, ka halaka dangina, ka kafa wa bayana mummunan tarihi na har abada.
Haba lafiya. Haba abin alfahari na.
Wanda ba zai taɓa ganin rahamar Allah ba duniya da lahira. Allah ya lalata ka Haidar. Sananta rayuwarka, ya rikita ma kwakwalwarka, ya hana ka jin daɗin duniya daga yau har ƙarshen rayuwarka.
Haidar, Haidar, Haidar.
Rayuwa da masoyiya daɗi.
Inda za a kula ka za ka bi so ya zama.
Sako na bako kin mishi riƙon yarda. Ta haka ake sabo cikin duso maza ki aje sanda. Ki ji ki bi ban yarda, daga haka zan shaida. Na baki so duka da na kikin haɗa ki bayyana ya fita.
Ke ni fa na riga na faɗa miki cewa na tsane ki. Ba na san ganin ku gaba ɗaya, na tsane ki.
Nadia.
Kai jahili ne, duk jahilci na kafi ni.
Haka nake dawo jikinki da Allah.
Haidar.
Ina ma a ce haka farin ciki zai dawo a cikin zuciyata har abada.
Wanda fa yake gafartawa shi ka fanɗare mawa, ka nuna masa kai ma wani ne, haka ya fito na fito da shari'arsa. Kana tsammanin zaka iya tsere masa?
Irin ku ne kuke faɗuwa warwas a cikin aji.
Haidar. Labari da tsarawa Yakubu Yanku. Haidar. Ɗaukar nauyi Fatima Muhammad Salisu. Haidar. Shiryawa Abba Abubakar Baba. Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Haidar ko?
Ni ne ya mai girma mai shari'a.
Haidar, me ya kawo ka a wannan lokaci da muke cikin shari'a?
Ni ma na kawo kaina ne.
Haidar. Haidar. Haidar.
Ke da ba gani kike ba, me yasa kika zo kika zauna kika girke kanki a gaban talabijin haka?
Ka sani ko duk abin da aka faɗa maka wasa ne? Ina gani?
Wasa? Wa ya gaya miki ana wasa da makanta?
Baban gida. Ɗazu muka yi waya da Hajiya ta ce in gaishe ka.
Ina ansawa. Hello? Hello? Ah, jibi yayi nisa, ki taho gobe mana. Ki taso da asusuba, asuba farko. Wala ki taso, kin ji?
Ina akuya za ta da kayan teki, ina gayu zai shiga da amarya makahuwa, gurguwa, amma sai ya ce idan ungulu za ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanenta.
Da kasashiya, gurguwa. Kai wallahi gobe ma wannan ƙara zan shiga.
A'a, kaka soma.
Ta faru ta ƙare. Diyarsu miskiniya ta shiga tarkon tantiri azzalumi, ya yi auren manufa yana gana mata. Karuwai su ne bakin gidansu.
Mutuwa zan yi.
Ta ƙare.
Ina so ka faɗa min dame-dame ka haɗa ka samu wannan haɗaɗɗiyar taliya.
Na zuba mai sai da ya soyu, sannan sai na kwara ruwa. Na ɗauko kayan wayannan abubuwan na zuba taliyar.
Da cokali biyu kake cin abinci ne? Don Allah ka daina.
Na aji.
Ta faru ta ƙare.
Duk abin da ya fada kai ka siya wa kanka. Haba yaya, ya za ka ce za ka datsa soyayya ka da
Saudat.
Ta faru ta ƙare.
Baban gida. Na'am. Ya na ji ƙara abu ya faɗi.
Ina gyara kujerun ne na tsaye zan gyara musu.
Na ɗauka ko faɗuwa kai.
Ta yaya zan faɗi?
Ta faru ta ƙare.
Gaskiya baka da kirki.
Wace ce baban gida?
Dan me ka yaudare ni? Ai ka ce zaka aure ni.
Yaudara ce ne miki ba?
Ciki ne da ita. Ciki, ciki. Asiya wadda kai wa ciki kanwar mace.
Asiya ai tatsi ce.
Dan mun je za ka yi bayani.
Za ka je La ilaha illallah.
ba inda za ka je wallahi.
Ta faru ta ƙare daga kamfanin Birniwa Productions, shirin Yakubu Yankumu, labari tsarawa Ibrahim.
Challaka challe, aiye challaka challe,